Ministan tsaron Najeriya Dr. Bello Matawalle Maradun.
To.
Ya yi alkawari zai biya gwamna Dauda Lawal kuɗin fam na takarar kujerar gwamna a karo na biyu.
Wato ya yi koyi da mutanen Katsina da za su yi wa shugaban ƙasa Tinubu fam kenan.
Kai, wannan an mai gargaɗi, ya ce ya fasa.
Shi na Katsinan?
A, ya ce zai fasa a yi.
A wannan dai sharin ka ne na ɗan jarida.
A ba da ba labari na gani a takarda.
A wannan ƙarya ce. Ka tambaye ni mana.
Kun yi dariya a gidan jana'iza, za ku yi kuka a gidan biki.
To ai da muka yi dariya a gidan jana'iza, kabarin mamacin ne muka gan shi da ruwa da sanyi da ƙanƙara. Aljanna ya samu. Eh, da muka je binne sai muka ga tauraru a ciki suna haskawa. To me zai hana mu farin ciki?
Amma da kuka je gidan biki kuka yi musu kuka ba?
A gidan biki abin da ya sa mu kuka, gaba muke hangawa. Gani muka ana kiɗa ana rawa, sai muka ga wannan kaba'iranci ne, sai imani ya sa mu kuka. To me laifin mu? Na sarkin lissafi.
Na baba, na baba, duniya almara.
To an bi mu gidan biki, an bi mu gidan mutuwa. To ga ina saƙon dai.
To amma muzuru a cikin akurkin kaji, Alhaji Garba.
Eh.
Da ka tambaye shi me ya je yi, ya ce nasiha zai wa kaji, in kai ne me za ka yi masa?
Sai an fito da yin fito da kajin su gaya min gaskiya. To ku kaji da yazo nasiha yake muku ko laliban wuyan ku yake shegen banza? Zara ido yana zara ido zai mun ƙarya. In kai mun ƙarya su za ka yi musu ne? Muzurun banza muzurun wofi.
Garba Kore ya sake nanata cewa duk wasu masu ragowa da kokawa a arewa da fatauci irin na bakar giwa domin yi wa jam'iyyar APC ko sanya a ka, su sani cewa suna ƙarin holoko hadarin kaka, domin kwa shugaba Tinubu da APC har yanzu ba wani tarko da za a ɗauko da zai iya sauko su ƙasa a wannan tsari da ake tafiya a Najeriya.
To mutanen Kaduna ne na ji sun ƙara burge ni, suna ta wa Uba Sani addu'a da fatan alkhairi cewa yanzu Uba Sani gwamnatinsa ta ɗara ta baya, gashi an samar da ruwan sha tsafta. Abin da suka nema a baya suka rasa, sun yi iyayensu. Mutanen Kaduna, muna muku albishir, aiki ma na gaba. In dai Uba Sani ne, wallahi in dai Uba Sani ne a jihar Kaduna, sai kun mai daga sai kun daina korafin komai nan da shekara 8 To amma dai da ruwan su ma suka fito suka gode, ga jaridu nan suna ta bugawa.
Amma sun ce ruwan babu alimin.
Ba fa kirkira ce ta Garba Kore ba, kirkira ce ta wani mutum ba. Yan Kaduna ne suka fito suka gode.
Wasu 'yan Kaduna suka ce ko babu alimin ba?
Suka ce an gode wa Allah. To daman to yanzu da mai yabo da mai kushe, da wanne na Allah wanne na ma'aiki? Kaga shaidan dai ba magana yake ba, amma da jama'a su suna nan zokar ko ina kake suna nan. Amma dai Allah da kansa ya ce in ya maka ni'ima ka gode, ƙara maka zai yi. Mutanen Kaduna, mun gode muku da wannan ni'ima da Allah ya muku, kuka gode wa Allah, kuma wallahi Allah zai ƙara muku. Mai girma
Alhaji Garba, kar ka manta an yi magana.
To.
Idan dutse ya fara dariya, iska ta riga ta san da sirrin ƙasa fa.
Dutse yana dariya?
Ai, haka suka ce.
To yayi dariyarsa lafiya ya gaba lafiya. Uba Sani, muna godiya.
Eh.
Mu ai abin da muka yarda da shi, mu gwamnan mu na APC, ko a ina ke yi alkhairi sai mu gode wa Allah, mu gode masa. Kaga ko ba komai ya fitar da APC kunya.
Alhaji Garba, ruwan da ba zai wanke farar riga ba.
Ruwan Kaduna?
Haka suka ce ruwan da ake kirarin an ba da ba zai wanke farar riga ba.
To Uba Sani, ka yi haƙuri. Allah ma da ire yayi ni'ima, wallahi a gurin wani har yanzu Allah bai mar komai ba, haka yake kallo. Ka gani, a matsayinka na gwamna ka yi haƙuri Uba Sani, masu dai godiyar Allah sun fito sun gode maka. To tun da suka gode maka, mu ma muna gode maka. Sannan kuma Allah da Allah zai baka iko ka ƙara musu, Allah zai ƙara musu ni'ima. Alhamdulillah da wannan ƙoƙari.
Alhaji Garba, wanda ya sai inuwa aka bashi rana, wa zai kashe wannan fitina?
To ai da inuwa da rana din na Allah ne, kuma dole sai ka shiga ɗaya zaka shiga ɗaya. Duk ɗan da ka gan shi a inuwa bai shiga rana ba da safe, to da yamma zai shiga. Idan ka gan shi kuma a rana da safe, to da yamma zai shiga inuwa da ikon Allah.
Batu ne na cewa Donald Trump naka na ƙasa Amurka.
To.
Wanda a kwanakin baya yake muku burga, yake tada ƙarin kunamarsa. Ya tsallake rijiya da baya a hannun 'yan bindiga a cikin fadarsa ta White House.
Kabiru, ai yau abin nan da Bahaushe ya ce rana ta bata ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya ko?
Na'am.
Kullum na gaya 'yan Najeriya, tsaro ba laifin Tinubu ba ne. Ina ƙasar da tafi kowa ƙaryar tsaro, ƙaryar security, insecurity, kula da dokoki, tara haƙƙin al'umma? Gashi yau shugaban ƙasa Amerika da kyar ya kai a cikin fadarsa. Cikin an ce tsaro a Najeriya Tinubu ne ya kasa. To wancan Trump da yake ƙaryar ana kashe wasu mutane a Najeriya, da masu ƙaryatawa cewa Najeriya bari aka yi ana abin da ake yi, gashi hukuma mai tsananin tsaro a duniya, ƙasashen Amurka, ita ce lamba one wadda take ƙaryar tsaro, tutiyar tsaro, tabbatar da tsaro. Fadarsa, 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 White House kuke ce masa ko White House?
White House, farin gida.
To White House ta zama hadari, da kyar kowa ya kai, da kyar. Allah sarki, Allah mun gode maka. Mu ba murna muke ba.
Alhaji Garba, ba kulumboto ba ne wannan kuwa?
Ka saurara Kabiru, ba ma murna.
Ba za mu yi munna ba. Ai daman an ce duk wanda ya buɗe baki ya ce uwarka bata iya tafiya ba, to kar ka rama.
Alhaji Garba, ya haƙuri in laifi ne maka, na ji kana zagi na ala koro.
Ni ba da kai nake ba, bakan damiya nake yi. Kowa ya ce uwarka bata iya tafiya ba, kar ka rama.
A'a, ba za a juya bai koma kan eh.
Eh, kana zaune za a turo uwar mutum a baro.
Yawwa, yanzu na ji magana na baba.
Eh, kana zaune sai ka ga uwar mutum a baro ana tura ta, ta gama lalacewa. To wallahi yan Najeriya, mi wa Tinubu addu'a, mi wa Najeriya addu'a. Tsaron duniya ba iya Najeriya ba ne. Tsaron duniya tsaya kabirin ja hankalin mutane. A daina wa shugaba ƙarya. In muka lalace mu muka lalace. Babu ruwan Allah. Sannan ko ba ruwan shaidan. Ka san dai shi zai ribace ka kai abin da kake kuma ka ce shi ne. To yau ga Najeriya. In ba da shawara, mi wa shugabanni addu'a. Mi wa ƙasar mu addu'a. Mu roki Allah ya kare mana Najeriya. Mu roki Allah ya shirya mana fitinannun Najeriya. 'Yan ta'addan Najeriya, Allah ka shirya su. Allah ka kwantar da rigimar Najeriya. Wallahi rashin tsaron Najeriya, na gaya wa mutane, na faɗa a duniya, in Tinubu ne ya ƙi da ruwansa ake, Allah kar ka bashi mulki. Idan ko ba Tinubu ne ba, yana iya ƙoƙarinsa da shi da ƙoƙarinsa da gwamnatinsa, Allah ka ƙara bai Tinubu mulkin Najeriya.
Amma tun da kai wannan magana tambaye ka.
Ka tambaye ni abin da zaka tambaye.
Dan dakon da ya san cewa rabin buhu zai iya ɗauka saboda neman kuɗi ya ce a ɗora mai dindi. Idan ya fara gilo-gilo ya je ya ɓari, wane ne ya kamata ya biya?
Wanne ya ɗora maka kayan, ai shi ya laifi in ma ya je ya zubar.
Eh.
Tunda an ka san iya abin da ɗan dako zai ɗauka ka ɗora masa, wannan laifin ka ne kai da ka ɗora mara ai.
To amma idan ya dage sai an ɗora masa ba saboda tsaba haɗama.
To wanne ya ɗau rabin buhu ka sani ko ƙarfi ƙara yi? In yana ɗaukar rabin buhu ya zo ya ɗau buhu ɗaya, mai laifin sa? In bai kai ba, Allah ne bai kai shi ba.
Na baba, na baba, kai dai ba za ka yadda ka sha kaye ba.
To duk zagaye zagaye ɗin da za ka yi ka gama, ga Amurka nan dai, ga shugaban ƙasa Amurka nan dai, baki kuma ya kulle, babu abin da za a gaya mutanen duniya. Sai ake tattare ku tattare masu kawo harin nan, ƙarya kuke, ba ku yi nasara ba. Ai sun yi nasara, ko ba komai faɗuwar sa uku yana gudu.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Tambaye ka, tambaye ni mana.
Kun yi dariya a gidan jana'iza, za ku yi kuka a gidan biki.
To ai da muka yi dariya a gidan jana'iza, kabarin mamacin ne muka gan shi da ruwa da sanyi da kankara. Aljanna ya samu. Eh, da muka je binne sai muka ga tauraru a ciki suna haskawa. To me zai hana mu farin ciki?
Amma da kuka je gidan biki kuka yi musu kuka ba?
A gidan biki abin da ya sa mu kuka, gaba muke hangawa, gani muka ana kiɗa ana rawa, sai muka ga wannan kaba'iranci ne, sai imani ya sa mu kuka. To me laifin mu? Na sarkin lissafi.
Na baba, na baba, duniya almara.
To an bi mu gidan biki, an bi mu gidan mutuwa. To ga nan saƙon dai mun haƙura da shi kuma ga To me za mu yau?
Zamfara. Ministan tsaron Najeriya da Bello Matawalle Maradin.
To.
Ya yi alƙawari zai biya gwamna Dauda Lawal kuɗin fam na takarar kujerar gwamna a karo na biyu.
Wato ya yi koyi da mutanen Katsina da za su yi wa shugaban ƙasa Tinubu fam kenan.
Kai, wannan an mai gargaɗi ya ce ya fasa.
Shi na Katsinan?
A ya ce zai fasa a yi.
A wannan dai sharin ka ne na ɗan jarida.
A ba da baba, labari na gani a takarda.
A wannan ƙarya ce. Bakin ciki ne da mukiya. Ka san shi mukiyin kana so kai maganinsa, to ka zama mutumin kirki. To sai ya ji ba daɗi. Eh, a yan mukiyi ka zama mutumin kirki, to sai ya ji ba daɗi.
To gare da Bello Matawalle ya shirya tsaf zai siya Dauda fam.
To muna godiya ta musamman. Ai jam'iyyar APC kanta haɗe ke a Najeriya. Muna so ko ina ma su irin wannan taro su haɗu su yi wannan abin arziki.
To amma PDP da ADC yanzu aka sun cimma matsaya na fitar da ɗan takara ɗaya ɗan kayar da APC a ƙasa.
To, ai kaga duk sanda kai mafarki kana ƙirga kuɗi, rasa su za ka yi. Ka gane?
Eh.
Eh, bala'i ne in kaga kai mafarki kana ta ƙirga kuɗi, to wallahi rasa su za ka yi. Ka gane? Eh, ba kai ba tsiya. Wannan mafarki suke yi, ƙyale su da mafarkin su.
Alhaji Garba, idan hula ta fara jagoranta kai, ina matsayin tunani?
Eh, hula ta yi alfarma. Hakan ne da su ba da yawa. Abin da muke kallo a nan, kowa yake da kyakkyawan niyya, Allah ka taimake shi. Duk wanda yake da burin sai wani ya rasa zai samu, Allah kar ka bashi, ka rabu da shi. Dama mu abin da muka yadda kenan, ba za mu yi wani hasada ba, kuma mu ma kar a mana hasada. Wannan shine abin tunani.
To amma ba zuwa cikin akurkin kaji, Alhaji Garba.
Eh.
Da ka tambaye shi me ya je yi, ya ce nasiha zai wa kaji, in kai ne me za ka yi masa?
Sai an fito da yin fito da kajin su gaya min gaskiya.
Eh.
To ku kaji da izo nasiha yake muku ko laliban wuyan ku yake shegen banza? Zara ido yana zara ido zai mun ƙarya. In kai mun ƙarya, su za ka yi musu ne? Muzurin banza, muzurin wofi. Wallahi sai in ce ku fito ku ba da shaida. Su za su ba da shaida ai ko?
Kai na baba, kai na baba.
To abin da zai gaya min da ya zancen banza ne shi. Amma su tun da su aka zo gunsu, su za su gaya min abin da ya kawo shi ai.
Batu da na cewa ciyamomin Kano ta Kudu sun ce sun gaji a lafarin suke buƙata a kujerar sanata.
Ai kaga.
Eh.
To irin abin nan ne mai gyambo ya manta jiya ya tafi gurin kiɗa aka sake fama shi.
A'a.
To ai idan Kawu Sumaila suka ce ai na ga ya taro, shi ma ya ce in ma ɗayan Allah ya bashi ya gode, ba ma ɗayan Allah ya baka ba Kawu. Allah bai
An ce ya hango ranar faɗuwarsa tun da ya je kirarin camominta.
Kaga Allah bai gaya Kawu iyaka ba. Su wannan ciyamomi ai yaran Abba Gida Gida ne, mu ba yaran mu bane ko?
To fa.
Kuma mai girma Abba Gida Gida dai ya san waye Kabiru Alhassan, ya san waye Kawu Sumaila, ya sani. To idan su sun gano cewa wanda ya ci mutuncin jar hula a baya yanzu shine mutum, za su yi bikin naɗa shi. To a dama mutu ya amana kwankwan ne, ba damu da abin da suka yi ba, ba komai. Kawu Sumaila, kar ka ɗaga kara, kar ka faɗa da kowa, ka taka yadda kake takawa a hankali, ka bai mutum.
Alhaji Garba, kana ɗebo ruwa a kashe wuta ba tuntun wuta ta cinye dukiya.
Ka ba su taki, ka ba su gonan, ka ba su kayan, ka ba su eka, ka ba su taki, ka samar da ruwa, ka gina makarantu, ka ba da empowerment. Kai abin da kake karkaja da baya, ba komai. Annabi ne ya gaya mana cewa duk ɗan adam a duniya sai Allah ya jarabe shi da ibtila'i. Haka ne? To kaga in an haɗa ka faɗa da abokinka ma karka damu, kowa da irin neman da ya toyi.
Cewa aka Kabiru Alhassan ya fi shi ƙwarewa da cancanta da kishin mutane ko baya haɗa rigima.
To waye ce ba son Kabiru Alhassan ɗin? Ai muna son sa. Su fito da shi mana su bashi, me lafiya ciki? Amma mu dai ka sani, mai girma shugaban ƙasa ya gama komai. Ya ce duk mai neman sanata ko rep ko majalisar jiha zai su haɗa kai da gwamna ne abokin aikinsa. Mu kuma mun san Abba Gida Gida wallahi ba zai bar Kawu ya ɗauko wani ba. Ba ma sukan Kabiru Alhassan.
Kawun wane ne?
Amma idan ka taba mana Kawu Sumaila a Kano ta Kudu, ai ka kare mana, ka lalata mana APC gaba ɗaya. Ba gudu ba ja da ba. Wannan ra'ayin Garba Kore ne da yake faɗa, Kabiru. Baka da matsala.
Alhaji Garba, kai kana kallon cewa ga lamari can yarin caɓe, camomi sun yi taro, kana wata
Ai duk wata mutuna a Kano an kawo ƙarshenta. Ga Murtala, ga Abba Gida Gida, gwamna da mataimakin gwamna da sanatocin mu guda uku da ikon Allah. Ba wanda zai faɗi, Kabiru.
To amma Alhaji Garba, idan haka ne, me yasa kare mai tsaro ke kwana ihu?
To ai ihun yake gaya mutane dan aka kama ɗauki. In ba ka tsoro ka yi kururuwa. To ba kururuwa yake dan na zai je kama ɗauki ba, Kabiru.
Wato yanzu kamun kafa kake Abba ya ba Kawu takara.
Wani kamun kafa? Ai ni na wuce kamun kafa, buhu na ɗaure na murgina. Kana ji?
Eh.
Wallahi tallahi Kawu Sumaila ba mai taba mana shi a Kano ta Kudu, ba mai taba mana Barau a Kano ta Arewa da ikon Allah.
Kano ta Kano ta Kudu wannan lokaci sai dai ku haƙuri ku rungumi kaddara.
Sai dai ma sa da su yi haƙuri, lokaci yayi da za a ci gaba. Ai tun da muka kori burgu, wallahi gajeren bera ma sai ya gudu kowanne iri. Mu bari gaya ma wani abu, Kabiru.
To.
Ba ma faɗa da kowa a siyasa ba, muna iya gaya wa kowa gaskiya. Kowa ya zaburo a bar shi ya kawo, ga fili ga doki, ai lokaci alkali.
To makarkare da labarin mai gidan Kamala Ibrahim Shekarau.
Dattijan arziki.
Ya ce sake zaɓar APC shine mafita ga al'ummar Kano da ƙasa, yana faɗin haka a Giginyu wajen bikin karɓar katinsa na APC.
Malam masu ganin gaskiya da daddare, malam masu ganin gaskiya ana yin bacci, malam masu tayi da daddare su gaya Allah bukatu, malam mai wa Allah kuka ya roƙi Allah kan bukatarsa.
Me kan ba Yahude ba wasa ba, Alhaji Garba.
Malam mai yawan salati, malam mai sarrafa fatiya, malam na kowa. Mu ai kaga. Malam Ibrahim Shekarau ai mu duk inda yake ko ba jam'iyya ba daman muna nan. To bare kuma aka dawo. Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Yanzu dai kaga gwamnatin
Wai Alhaji Garba mai dan kuskus ba tare da koya ji ba, akalla zai taho kamar da mutum uku.
To dan kuskus muke yi?
Eh, akalla zai taho da kamar mutum uku ake ta manna ya shigo APC.
Mutum uku kawai, Kabiru. Eh, malam mai ƙarancin zunubi ne, Kabiru.
Eh.
Eh, Allah sarki malam, ashe mai ƙarancin zunubi ne. Mutum uku. Mutum uku an sun mai yawa, Kabiru. Mutum uku sun mai yawa. Ya
zo. Wai ma'ana waɗanda ya taho da su APC suka dawo domin shi.
A'a, bari maka gwari-gwari, Kabiru.
To na baba.
Wannan mutum ukun da kare na ranar hisabi sai shekara 40 ana mai hisabi da su ranar lahira. Ai mutum uku ba kaɗan ba ne.
To fa.
Mutum uku, Kabiru, mutum uku, Allah ya kawo Malam Ibrahim Shekarau da mutum uku sun ishe mu albarka, sun ishe mu arziki.
Ai da na ga ya daɗe baya sama yana ƙasa a cikin ƙasa shi ma.
To ka san mutum ukun da ka lissafa?
A sai dai yanzu.
To da mai bin iyaye. Da mai yawan sallar dare. Ka ji biyu?
Na jin ka.
Eh, to da mai zuhudu. Su ne mutum ukun ai. Ka gani MD Mantaleta shi ne ɗaya. Kana ji?
Na'am.
Eh, Abdullahi BA shi ne na biyu.
To fa.
Kana ji? To na ukun ma ba za ka ji a baki na ba. Akwai mutumin da zai gaya ma na ukun.
Ba shi ne gurgu mai fulo ba?
A'a. Ai gurgu mai fulo yana daga cikin yana buga ko ba daɗi. Saboda haka sannan ku mutum uku bayan Allah, Allah ya saka muku da alkhairi.
To Allah ya sa dai a biya shi haƙinsa.
A haƙƙin da yawa ake bi?
A na ji an ce yana bin bashi.
To ai mun gode Allah ba shi ake bi ba.
Kuma a jiya an hana shi, amma yanzu tunda ya haɗe da ku wataƙila ku biya shi.
Allah sarki malam, kai kake bi ba abin ka koyawa je lahira malam. Koya za ta lahira. Daman tsoron ka da lahira ai ka je da hakkin wani ka ji shekaru ka da matsarki, Kabiru.